Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Rabi'atu Kabirin ce ke maku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa a karon farko wani babban jami'in Hamas ya tabbatar da mutuwar shugabansu Yahya Sinwar. Bayan da Isra'ila ta kashe shugaban na Hamas a Gaza, tana kuma ci gaba da ƙara zafafa hare-harenta akan Hezbollah da ke Lebanon. Gwamnatin Najeriya ta ce ta gano wasu makaman da 'yan bindigar ƙasar ke amfani da su mallakar wasu daga cikin jami'an tsaron ƙasar ne. Har a Najeriya, masana tattalin arziki na ci gaba da tsokaci kan yadda darajar kuɗin ƙasar, wato naira, ke ci gaba da faɗuwa ƙasa warwas.
Abubuwan da ake shigowa da shi, a rage shigowa da wannan abubuwa da ake shigowa da su, a alkinta abin da ake da shi a Najeriya. To wannan zai sa tattalin arzikin ya haɓaka, sannan naira ta samu makanta daraja.
To shirin na ɗauke da waɗannan da ma ƙarin wasu rahotanni, amma duk sai bayan Aisha Sharif Baffa ta karanto mana labaran duniya.
Wani babban jami'i a ƙungiyar Hamas ya bayar da tabbacin farko daga ƙungiyar a game da kisan da aka yi wa Isra'ila ta yi wa shugabansu Yahya Sinwar. Khalil Al-Hayya ya ce ya mutu ne a yayin gumurzu, sannan kuma mutuwarsa a zirin Gaza za ta ƙara wa Hamas ɗin ƙwarin gwiwa. A cikin wani jawabi da ya yi a bidiyo, ya ce ba za a taɓa sakin Isra'ila wanda ake garkuwa da su ba har sai Isra'ila ta kawo ƙarshen lugudan wutar da take a Gaza tare da janye dakarunta. Sakataren harkokin tsaron Amurka Lloyd Austin ya bayyana cewa
As you all know, Israel yesterday killed Sinwar.
Ya ce kamar yadda kuka sani, a jiya ne Isra'ila ta kashe Sinwar, wato shugaban Hamas. Wannan babban ci gaba ne, sannan kuma ya buɗe wata dama ta samun nasara a gaba. Rundunar sojin Isra'ila ta yi kira da a ƙara samar da ƙarin gada a arewacin ƙasar a yayin da take ƙara zafafa hare-harenta akan Hezbollah da ke Lebanon. Rundunar ta kuma fitar da sanarwa akan umarnin a ci gaba da kwashe mutane a yankin, tare da gargaɗin mazauna yankunan da take kai hare-hare a kudancin Lebanon da su bar gidajensu su nufi arewaci. A nata ɓangaren, Hezbollah ta ce tana ƙara tunkarar abin da ta kira a wani sabon babi a faɗan da suke. Prime Minister Lebanon Najib Mikati ya yi ƙorafi akan katsalandan ɗin Iran a harkokin ƙasarsa. Tun da farko shugaban majalisar dokokin Iran ya ce ƙasar su a shirye take ta tattauna da Faransa wajen aiwatar da wani ƙuduri na Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya shafi kudancin Lebanon. Hukumar leƙen asirin Koriya ta Kudu ta gabatar da wasu hotunan tauraron ɗan Adam da ta ce sun tabbatar da cewa Koriya ta Arewa ta tura sojojinta don su taimaka wa Rasha a yaƙin da take da Ukraine. Hukumar leƙen asirin ta ce sojoji 1,500 suka isa gabashin Rasha don samun horo. Ta ce an tura sojojin ne a cikin wani jirgin ruwan Rasha a farkon watan da muke ciki. A cewar hukumar leƙen asirin ta Koriya ta Kudu, 'yan Koriya ta Arewa sun sanya kayan sarkin Rasha, sannan suna amfani da makamanta da aka wato makaman da aka ƙera a Rasha da nufin ɓadda kama. A makon da ya gabata shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce an tura sojojin Koriya ta Arewa yankunan Ukraine da Rasha ta mamaye.
Moscow bought old weaponry from Pyongyang for use in Ukraine.
Wakiliyar BBC ta ce Rasha ta sayi dukkan makamanta ne daga Pyongyang don amfani da su a Ukraine. Hakan ya ba Koriya ta Arewa damar samun kuɗaɗen da take buƙata don inganta harkokin makamanta. Rasha dai ta yi watsi da zarge-zargen, tana mai cewa labaran ƙanzon kurege ne. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Biden na ganawa da shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz a Berlin domin tattauna batun faɗan da ake a Ukraine da kuma Gabas ta Tsakiya. Mr. Biden ya ce tattaunawar su za ta duba batun ƙara ƙoƙari wajen taimakawa Ukraine a yaƙin da take da mamayar da sojojin Rasha ke mata. Mr. Biden ya kuma ya kira kisan da aka yi wa shugaban Hamas Yahya Sinwar a Gaza a matsayin wani lokaci da aka yi adalci. To amma ya bayyana fatan cewa lokaci ne kuma da za a duba yiwuwar samun zaman lafiya a yankin. Daga bisani shugabannin biyu za su haɗu da Prime Minister Birtaniya Keir Starmer da kuma shugaban Faransa Emmanuel Macron. Majalisar Dokokin Kenya ta kaɗa kuri'a da gagarumin rinjaye wajen zaɓar Kithure Kindiki, lauya kuma ministan harkokin cikin gidan ƙasar, a matsayin sabon mataimakin shugaban ƙasa.
Kithure Kindiki had been among the top candidates for deputy president.
Wakilin BBC ce Kithure Kindiki na daga cikin manyan waɗanda ake ganin za su iya zama mataimakin shugaban ƙasar tun ma kafin zaɓen ƙasar shekaru 2 da suka wuce. A ranar Alhamis sanatocin ƙasar suka tsige Rigathi Gachagua, wato Gachagua, daga kan mukamin mataimakin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar William Ruto ne ya zaɓe shi sa'o'i bayan tsige Mr. Gachagua daga kan mukaminsa. Ana zargin Mr. Gachagua, wanda ya ƙi bayyana a ranar Alhamis a shari'a tsige shi da aka yi, da aikata cin hanci da kitsa rarrabuwar kawuna a tsakanin ƙabilun ƙasar da kuma raina gwamnati. Ya dai musanta zarge-zargen da ake masa, inda ya tafi kotu don buƙatar a dakatar da batun cike gurbinsa. Akwai yiwuwar a rantsar da Mr. Kindiki nan gaba a yau Juma'a. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Aisha Sharif Baffa kenan ta karanto mana labaran duniya. To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. A karan farko wani babban jami'in Hamas ya tabbatar da mutuwar shugabansu Yahya Sinwar. Khalil Alhayya ya ce Sinwar ya rasu ne wajen gumurzu, kuma mutuwar tasa za ta ƙara ƙarfafa gwiwar ƙungiyar ne. Ya kuma ce ba za su sako 'yan Isra'ila da suke garkuwa da su ba har sai Isra'ilar ta kawo ƙarshen hare-haren da take kaiwa tare da janye dakarunta daga Gaza. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A wata sanarwa da aka nuna a hoton bidiyo, Khalil Alhaya ya ce Yahya Sinwar ya mutu ne a gumurzun da mayaƙan Hamas suka yi da sojojin Isra'ila. Babban jami'in ƙungiyar Hamas ɗin ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da gwagwarmayar ƙwato wa Falasɗinawa 'yanci. Yana mai cewa mutuwar Sinwar ta ƙarfafa gwiwar ƙungiyar ta Hamas. Sai dai ya ce ba za su saki Isra'ila wanda aka yi garkuwa da su ba idan Isra'ila ba ta kawo ƙarshen yaƙin da take yi a Gaza ba, tare da janye sojojinta baki ɗaya daga zirin Gazan. A ɗayan ɓangaren, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta tura ƙarin dakaru ƙarƙashin farmakinta na baya-bayan na arewacin zirin Gaza, inda mazauna yankin ke cikin wani hali na ƙaƙani-ƙayi. Iran da ƙungiyar Hezbollah sun yi barazanar mai da martani mai ƙarfi kan kisan da aka yi wa Sinwar, al'amarin da ya sa Hezbollah ta harba rokoki zuwa arewacin Isra'ila. A jawabin da ya yi bayan kammala taron ministocin tsaro na ƙungiyar tsaro ta NATO, sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya yi kira ga Hamas da Hezbollah da kuma Isra'ila da su yi amfani da damar da aka samu wadda za ta kawo sauyi sakamakon kisan da aka yi wa Sinwar.
As you all know, Israel yesterday killed Sinwar, the leader of Hamas. That's a major achievement.
Ya ce kamar yadda kuka ji, a jiya ne Isra'ila ta kashe Sinwar, shugaban Hamas.
And it opens a major opportunity for progress. Sinwar devoted his life to wrecking the chances of between the Israelis and the Palestinians.
Wannan babbar nasara ce kuma ta gabatar da babbar dama ta ci gaba. Sinwar ya sadaukar da rayuwarsa wajen kawo cikas ga damar samun zaman lafiya tsakanin Isra'ila da Falasɗinawa.
He's finally been brought to justice, and that removes a huge obstacle.
A ƙarshe an kawar da wanda ke kawo cikas.
Sinwar's death also provides an extraordinary opportunity to achieve a lasting ceasefire, end this awful war, and to rush humanitarian aid into Gaza.
Mutuwar Sinwar ta kuma ba da wata babbar dama ta cimma matsaya ta tsagaita wuta, tare da kawo ƙarshen wannan mummunan yaƙi da kuma kai kayan agaji zuwa Gaza.
And to rush humanitarian aid into Gaza.
Marigayi Yahya Sinwar dai ya kasance jagoran ƙungiyar Hamas reshen zirin Gaza. Amma bayan kisan da aka yi wa Ismail Haniyeh a birnin Tehran na ƙasar Iran a watan Yulin da ya gabata ne aka naɗa shi shugaban ƙungiyar Hamas.
Rahoton da Raliya Zubairu ta haɗa mana kenan. To a Najeriya gwamnatin ƙasar ta fito fili tana tuhumar cewa ta gano wasu makaman da 'yan bindiga ke amfani da su mallakar wasu daga jami'an tsaron ƙasar ne. Mai ba shugaban ƙasa shawara na musamman kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu ne ya bayyana haka jiya a Abuja, inda ya ce gwamnatin za ta hukunta duk wani jami'in tsaro da aka samu da hannu dumu-dumu a taimakawa 'yan bindigar da makamai. Ga rahoton da Zubairu Ahmad ya haɗa mana.
Kafafen watsa labaran Najeriya da dama ne dai suka ambato mai ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu shawara kan sha'anin tsaro, Mallam Nuhu Ribadu, na tabbatar da cewa galibin makaman da 'yan fashin dajin ke amfani da su sun fito ne daga hannun bargurbin jami'an tsaro da ke sayar da bindigogin ta haramtacciyar hanya. Mallam Nuhu Ribadu ya ambata hakan kafin aiwatar da wani shirin kona makaman da aka ƙwace, inda ya ce abin takaici ne waɗanda ke yakar ayyukan ta'addanci su buge da tallafa masu aikata ba daidai ba. Kuma ya ce gwamnatin Najeriya za ta ɗauki tsauraran matakan hukunta waɗanda aka samu da laifin safaran makaman zuwa wasu wurare.
By destroying unserviceable, obsolete and recovered arms, we are demonstrating our commitment to a secure future for all Nigerians.
Muna ƙoƙarin tabbatar da samar da cikakken tsaro ga 'yan Najeriya ta hanyar lalata makaman da ba a amfani da su da waɗanda aka gano, kuma wannan ya shafi dukkan haramtattun makaman, Ba waɗanda ba a amfani da su kawai ba.
All illicit arms, not only unserviceable, all illicit. Any weapon that is taken out there that is through illegal process. We have laws that govern ownership of arms.
Duk wasu makamai da aka fitar da su zuwa waɗannan wurare haramtattu ne.
If you do not follow it, it's an illegal arm and it's supposed to be destroyed completely.
Muna da doka da ta shafi amfani da makamai.
By destroying unserviceable, we have laws that govern ownership of arms.
Idan aka saɓa dokar, to makaman da aka yi safara sun zama haramtattu, wanda ya zama dole yanzu a lalata su gaba ɗaya.
If you do not follow it, it's an illegal arm and it's supposed to be destroyed completely.
Wannan lamari dai ana kallon sa a tamkar arashi irin yadda ake samun yawaitar makamai a hannun 'yan fashin dajin daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke bayyana ci gaba da yakar su. To koya masana lamuran tsaro ke kallon waɗannan kalamai na mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin na tsaro? Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Consulting mai samar da tsaro a Najeriya, ya ce da jimawa aka gano hakan kuma tabbataccen lamari ne.
Ba shakka binciken da muke yi tun shekara 2021 bayan da muka yi ta jin marigayi Ali Kwara yana faɗin cewa ya kama 'yan sanda, ana tuhumansu da cewa su suka bai ma 'yan bindiga makamansu, suka yi amfani da shi wurin ta'addar da suke yi. To haka ma muka dai samu labarai daga jami'an tsaro na cewa irin haka yana faruwa. To lalle ba shakka mun yi bincike kuma mun tabbatar da haka ɗin.
Mai ba shugaban kasa shawara kan sha'anin na tsaro ya ce ya zama dole a yaƙi waɗannan ɓata gari da ma masu ƙera makaman da ke cikin ƙasa da suke ci gaba da ruruta matsalar ta tsaro. Ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin Najeriya wajen ci gaba da yaƙar 'yan bindiga. A cewar masanin tsaron Dr. Kabiru Adamu, haƙƙin daƙile bazuwar makamai daga jami'an tsaron da ake zargi zuwa ga 'yan bindiga ya rataye ne a wuyan gwamnati, kuma idan ta yi da gaske to za a iya samun nasara.
Ita gwamnati ta ɗau wannan abin da muhimmanci. Waɗanda ke faɗi cewa akwai matsala suke da hakkin gyara, ba ni da kai ba. Bai dace ba a ce su ringa hitowa suna faɗi ba tare da sun ayyana matakan da za su ɗauka ba na gyara. Kaga matakan na da yawa, daga abin da ya kama da wurin bincike kan ma'aikata wanda za a ɗauka. Wato na farko abin da muke ce ma da turanci pre-employment background check, a ƙarfafa shi, a ringa yin shi ta hanyar da ya dace, da kuma bayan an ɗauki ma'aikacin a ringa bincike akan abin da turanci muke ce ma vetting. Kuma an samu ɗin ya zan an ladabtar, an ɗau mataki akan wanda bara gurbi kenan.
An dai kona makaman da aka yi nasarar kwaciya daga hannun ɓata gari da sauran waɗanda suka lalace da suka haɗa da bindigogi da yawansu ya kai 2,400 a gaban manyan hafsoshin tsaron ƙasar da sauran masu ruwa da tsaki a ɓangaren tsaro. Najeriya dai a yanzu za a iya cewa ta shiga tsaka mai wuya, domin tun bayan bullar mayaƙan Boko Haram ƙasar ke fama da matsalolin tsaro musamman a arewacin ta, inda a lokacin da ake ganin sassaucin hare-hare sai ga batun hare-haren 'yan bindiga da barayi masu satar shanu da garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, wanda kuma a yanzu gwamnatin ƙasar ta sallama a cewa suna samun wani ɓangare na makamansu daga hannun wasu baragurbin jami'an tsaronta, abin da ke alamta cewa yakar matsalar sai an yi da gaske. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To daga batun tsaro a Najeriya sai kuma na tattalin arziki, inda masana tattalin arziki a ƙasar ke ci gaba da tsokaci kan yadda darajar kuɗin ƙasar wato Naira ke ƙara fuskantar matsaloli da zai iya ƙara rage darajar ta fiye da yadda yake a yanzu. A wani rahoton da Bankin Duniya ya fitar a makon nan, Naira na ɗaya daga cikin kuɗaɗen da darajar su ta faɗi sosai a duniya a shekarar nan da muke ciki ta 2024. Farfesa Muhammad Muttaka Usman malami ne a fannin tattalin arziki a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. Ya ce akwai buƙatar gwamnati da babban bankin ƙasar su ƙara samar da wasu tsare-tsaren da za su inganta darajar nairar, ganin cewa matakan da ake ɗauka yanzu na fuskantar ƙalubale kala-kala. Ga ƙarin bayanin da ya wa Aisha Aliyu Jafar.
To ai wannan rahoto da suka fidda, abin da yake actually yake faruwa kenan, ita ƙasa tana samun kuɗin ta yi daraja ne ta hanyar abubuwa guda biyu. Abubuwan da suke saidawa a kasuwar duniya wanda zai sa kuɗinsu a yi bukatansu don a zo a saya wa'annan abubuwan da suke alkintawa. To abu na biyu kuma shine ƙarfin tattalin arzikinsu. Ƙarfin tattalin arzikin nan wannan zai sa cewa mutane masu zuba jari su ɗauko kuɗaɗensu daga ƙasashensu su zo su zuba jari. To idan muka yi la'akari da wa'annan abubuwa guda biyu da ke sa darajar kuɗi ya tashi, a cikin wannan ɗan lokacin Najeriya ta shiga wani halin da cewa ba ta iya hidda komai, yawancin abubuwa masana'antu ma ba su iya sana'anta abin da suke sana'antawa har su hidda shi har ya samu ma. Sannan kuma ga harkar rashin tsaro, Da rashin tabbas a ƙasai shi ya sa masu zuba jari ma ba za su. To wannan abubuwa guda biyu shi suka sa shi kuɗaɗen Najeriya ɗin naira ta faɗi warwas.
To kamar wasu matakai ne ya kamata a bi ko wasu hanyoyi domin ganin naira ta ƙara daraja?
Matakan da ya kamata a bi shine cewa na farko ayyukan da ake yi don a ciyar da tattalin arziki gaba, kamar yanzu a ce an samar da wutar lantarki isassa, an samu zaman lafiya yadda babu tashe-tashen hankali da sata jama'a da ake yi. Wannan dai harkar tsaron ya zama ya inganta, sai mutane masu zuba jari sukan iya zuwa su zuba jari. Sannan kuma abubuwan da ake shigowa da shi a rage shigowa da wannan abubuwa da ake shigowa da su, a alkinta abin da ake da shi a Najeriya. To wannan zai sa tattalin arzikin ya haɓaka, sannan naira ta samu makanta daraja.
To kamar za a iya cewa matakan da gwamnati da babban bankin ƙasar ke ɗauka ba sa wani tasiri kenan, ko dai akwai buƙatar sake ɗaukan wasu?
A tsare-tsaren nasu ba daidai yake ba, suna maganin ƙaba ne kai na kumbura. To dole sai sun fahimci cewa ga yadda ya kamata a yi, kamar yanzu suna ta ɗaga kuɗin ruwa. To wannan zai sa ma mutane ba za su zo su, saboda yawancin kuɗin da ke cikin Najeriya ba a cikin bankuna suke ba. Su ne wa'anda za a iya cewa idan ka ɗaga kuɗin ruwa zai sa mutane su kawo su cikin bankuna. To amma yawancin ba haka ba ne. To akwai ne rashin fahimta a ɓangaren shi tattalin arzikin da babban bankin Najeriya yake ta yawa. Kuma wannan ba mu a gare mu ba abun mamaki ba ne.
Farfesa Muhammad Muttaka Usman kenan, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. To yanzu ƙarfe 3:16 agogon Najeriya da Nijar, 2:16 agogon GMT da Ghana. Rabi'a Kabarin ce ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To tun a farkon shirin kun ji cewa Hamas ta tabbatar da mutuwar shugabanta Yahya Sinwar. To yanzu kuma bari mu je Kenya, inda Majalisar Dokokin Ƙasar ta zaɓi sabon mataimakin shugaban ƙasa. Kwana guda da Majalisar Dattawan ƙasar ta tsige Rigathi Gachagua daga muƙaminsa. Shugaban ƙasar William Ruto ne ya zaɓi Kithure Kindiki, wanda lauya ne kuma shine ministan harkokin cikin gida na Kenyar. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Sanatoci a Kenya sun kaɗa ƙuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua daga muƙaminsa duk da rashin bayar da shaida a shari'ar tsige shi bayan da lauyansa ya ce an kai shi asibiti. A wani yanayi da aka jima ba a gani ba a tarihin siyasar Kenya, a jiya Alhamis ya kamata Gachagua ya bayyana gaban majalisar domin kare kansa, kwana guda bayan watsi da tuhume-tuhume 11 da aka gabatar a kansa. Sai dai Gachagua, wanda ake masa kirari da Riggy G, bai bayyana ba, kuma lauyoyinsa sun buƙaci a ɗage zaman saboda hujjar da suka gabatar cewa yana fama da ciwon ƙirji da kuma samun kulawar likitoci a asibitin Karen. Sanatocin sun zaɓi ci gaba da wannan zama a bayansa, lamar da ya tilasta masu kare shi ficewa daga zauren. Rashin ɗaga ƙafa daga sanatocin na nuna irin matsuwan da suke ciki na ganin lallai sun tumɓuke Gachagua daga wannan kujera, wanda a tsawon watanni ba sa ga maciji da shugaba William Ruto. A makon da ya gabata, 'yan majalisar da gagarumin rinjaye suka amince a tsige shi domin ba da dama a yi masa shari'a a zauren majalisar dattijai. Gachagua, wanda attajirin ɗan kasuwa ne, ya je majalisar a ranar Alhamis kafin ya soma rashin lafiya, kuma ya bayyana tsige shi da manaƙisar siyasa. Shugaba Ruto a cikin gaggawa ya mika sunan mutumin da yake son ya maye gurbinsa, kuma da safiyar wannan Juma'a majalisa ta tabbatar da ministan harkokin cikin gida Kithure Kindiki a matsayin sabon mataimaki da gagarumin rinjaye ba tare da wani ya nuna adawa ba. Kindiki mai shekara 52 na da kyakkyawar alaƙa da shugaba Ruto, kuma ya taɓa zama lauyansa a lokacin shari'ar da ICC ta masa kan keta hakki kafin daga bisani a yi watsi da shari'ar saboda rashin hujjoji. Sai dai kuma ana tsaka da tabbatar da sabon mataimakin.
Da ke Nairobi ta yanke hukuncin dakatar da tsige Gachagua da kuma dakatar da rantsar da Kindiki.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. Hukumomi a lardin Punjab na ƙasar Pakistan sun ba da umarnin rufe dukkan cibiyoyin ilimi a yau saboda zanga-zangar da ɗalibai suka yi domin nuna adawa da cin zarafin mata. An soma zanga-zangar ne a Lahore bayan da aka samu rahoton an yi wa wata ɗaliba fyaɗe a cikin makaranta a lokacin hutun ƙarshen mako. Ga fassarar rahoton Anbarasan Ethirajan.
An haramta duk wani taron jama'a ko tattaki da zanga-zanga na tsawon kwanaki 2 a Punjab, yanki mafi yawan al'umma a Pakistan. Matakin rufe manyan makarantun dai zai shafi yara ɗalibai miliyan 26 da kuma makarantun manya na yaƙi da jahilci. An shiga wannan zanga-zangar ne bayan samun wasu rahotanni kan zargin yi wa wata ɗaliba fyaɗe, inda aka riƙa yawo da labarin a shafukan sada zumunta. To amma jami'an tsaro na cewa babu wani abu da ya faru mai kama da hakan. Sun kuma ce an kama mutane uku kan zargin wallafa labarin ƙarya a shafukan sada zumunta, lamarin da ya tunzura yanayin da aka tsinci kai a ciki. Sai dai ɗalibai sun zargi mahukunta da yin rufa-rufa. Zanga-zangar dai ta yaɗu har zuwa birnin Rawalpindi a ranar Alhamis, kuma 'yan sanda sun ce sun kama sama da mutane 300 da laifin ɓarnatar da dukiyoyi da kuma sace-sace. Jam'iyyar tsohon firaministan da ke gidan yari ma Imran Khan ita ma ta sanar da zanga-zangar gama gari a yau Juma'a kan wani daftari da ya buƙaci a yau kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima.
Badriyya Tijjani Kalarawi kenan da fassarar rahoton Anbarasan Ethirajan. To a yau Juma'a ne ake kammala taron koli kan samar da abinci na duniya da ake yi a birnin Rome na ƙasar Italiya. Taron wanda ake yi duk shekara ya tattaro shugabanni da masana da ƙwararru daga sassa daban-daban na duniya, inda suka kwashe tsawon makonni suna tattaunawa kan yadda za a yaƙi yunwa da kuma wadatar da duniya da abinci. Hukumar kula da samar da abinci da aikin gona ta Majalisar Ɗinkin Duniya FAO ce ke shirya taron a duk shekara, kuma ana gudanar da shi ne a hedikwatar ta da ke birnin na Rome. Barista Bello Muhammad Goronyo, ƙaramin ministan ruwa da tsaftar muhalli na Najeriya, na cikin tawagar da ta wakilci ƙasar a wannan taron, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Haruna Shehu Tangaza.
Alhaƙiƙa wannan dai shi taro da ake yi na ranar abinci ta duniya abu ne wanda ake yi kusan shekara-shekara, kuma ana tattaunawa akan abubuwa da dama waɗanda suka shafi yadda za a bunƙasa noma abinci a duniya domin a samu a kawar da yunwa da fatara da sauran abubuwa makamanta wannan. Kuma kamar da muka sani, shi minista na noma da kuma inganta abinci na Najeriya su ne suke jagorantar wannan delegation na Najeriya, wanda mu a matsayinmu na ma'aikatan ruwa mun je ne domin mu ba da namu ainihin bayani kan abin da ya shafi a samar da isasshen ruwa domin a noma abinci, musamman abin da ya shafi noman rani, wato irrigation.
Da yake wannan taro ne na shekara-shekara, kamar waɗanne irin batutuwa ne suka fi jan hankali ko kuma ke ci gaba da jan hankalin mahalarta wannan taron a bana?
Abin da ya fi jan hankali ga wannan taro na bana shine yadda za a samo masu saka jari da kuma maye-mayen bankuna wanda za su zo su zuba kuɗaɗensu domin a ga cewa an noma isasshen abinci ga al'ummomi daban-daban na wannan yanki na Sahel da kuma ma wasu yankuna, musamman domin a ga cewa an yi maganin yunwa, wadda wannan yunwa tana cikin abubuwan da suke kawo matsaloli na rashin tsaro da muke fama da shi saboda matsalar rashin aikin yi da sauransu. Sannan kuma an mai da hankali ƙwarai da gaske ga abin da ya shafi yadda za a ƙarfafa mata wurin samun musu ainihin hanyoyi, musamman dai hanyoyin noma, da kuma matasa musamman.
Wane irin alfanu kake ganin ƙasashen Afirka, musamman masu fuskantar matsalar ƙarancin abinci, za su mora daga ƙudurorin da za a cimma a wajen wannan taron na bana?
Gaskiya akwai alfanu da yawa saboda akwai bankunoni da kuma investors daban-daban waɗanda suka shigo, waɗanda suka nuna ra'ayinsu na cewa za su ba da duk gudunmuwar da ya kamata da kuma duka irin taimakon da ya kamata da kuma su shigo gadan-gadan a yi wa'annan abubuwa da su, musamman wannan yanki na Sahel. Sannan kuma ƙarin alfanu shine akwai musayar ra'ayi tsakanin ƙasashe Na Sahel musamman, musayar fasaha da dabaru na noma na zamani. Kamar yanzu Liberia, ministan ta ya zo, wato na dabbobi da kuma na noma, sun yi bayani cewa suna da wurin gyara shinkafa amma ba su san yadda za su noma abin nan shinkafa ba. Suna so su yi musayar ra'ayi tsakanin Najeriya da Liberia, a taimaka musu a fito da wani tsari wanda za a yi musu ko gwada mana wasu abubuwa da su suke wanda mu ba mu da su, kuma su mu koya musu harkar shinkafa.
Barista Bello Muhammad Goronyo, ƙaramin ministan ruwa da tsaftar muhalli na Najeriya.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
Bankin Duniya ya ce sama da mutum miliyan 622, kusan sama da kashi 7 na al'ummar duniya ne za su kasance cikin matsanancin talauci nan da shekara ta 2030, sakamakon gazawa wajen ƙoƙarin kawar da talauci. Wannan rahoton na zuwa ne a yayin da ake fuskantar barazanar ƙarancin abinci musamman a ƙasashen Afirka. Shin ya girman matsalar take?
Matsala ce babba, tunda a halin yanzu yankin tafkin Chadi yana da mutane fiye da miliyan 6.1 waɗanda suke barazanar kamuwa da irin rashin abinci a watanni masu zuwa.
Waɗanne matakai ne ya kamata hukumomi su ɗauka na wadata al'umma da abinci da kuma yaƙi da talauci? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon. To sai a biyo mu anjima da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin jin shirin. Yawancin ma'aikatan gida ko 'yan aikatau na zuwa Lebanon ne don samun damar ɗaukar ɗawainiyar waɗanda ke ƙarƙashin su. Amma a yanzu yayin da Isra'ila ta tsananta kai hare-hare ta sama kan ƙasar da kuma babban birnin Beirut, wasu ma'aikata 'yan ƙasashen waje sun tsinci kansu cikin tasku. Ga Umar Shehu 'Yan Leman da fassarar wannan rahoton.
A wata majami'a a Beirut, babban birnin Lebanon, wasu mata sun taru don rera waƙoƙi. Yawancin 'yan aikatau daga Afirka sun fito daga Kenya da Ethiopia da Saliyo da Togo da Ghana. An ɗauke su aiki a ƙarƙashin shirin na Kafala. Kafala na nufin ba da tallafi. Ana ba wa ma'aikata cikakken iko akan shiga da fita da kuma matsayin ma'aikata. Yayin da Isra'ila ke ci gaba da kai hare-haren bama-bamai a ƙasar Lebanon, a ƙoƙarin da take na lalata makamai da kayayyakin more rayuwa na ƙungiyar Hezbollah, da yawa daga cikin ma'aikatan da suke ɗaukar ma'aikata sun tsere don samun mafaka inda suka yi watsi da masu yi musu aiki.
Every Sunday we cook food to share for them. Every Sunday we cook food to share for them.
Kowace Ladi muna dafa abinci don raba musu.
At times, we make it raw food that they can take to their house.
Wani lokaci muna ba su ɗanyen abinci da za su kai gidajensu. Waɗanda suke iya kwana a kusa da coci muna da tukunyar gas da za su iya dafa abin da suke so da kansu.
Those who can sleep around the church.
Joseph Abolade fasto ne ɗan Najeriya wanda ya kwashe shekaru yana aiki a cocin. Ya ce yana sayan abinci ne daga aljihunsa tare da samun taimako daga hedkwatar cocin da ke Najeriya.
There's a tension in the life of everybody. We don't know where next to bomb. There's a tension in the life of everybody.
Akwai tashin hankali a cikin rayuwar kowa da kowa.
We don't know where next to bomb.
Ba mu san wuri na gaba da za su saki bom ba, amma da yardar Mahaliccinmu mun samu tsira a kusa da mu.
But by the grace of God, we are safe.
Cocin ya zama hanyar rayuwa ga mata, kamar Amina, wata 'yar aikatau daga Saliyo. Iyalan da take yi wa aiki sun gudu ne lokacin da rikicin Isra'ila da Hezbollah ya yi kamari.
They closed the door on me because I don't have any place. I'm an African girl. They closed the door on me because I don't have any place.
Sun rufe mini ƙofa domin ba ni da wani wuri. Ni 'yar Afirka ce, na zo aiki a ƙasar nan saboda ni mahaifiya ce kaɗai.
I'm an African girl. I come for work in this country because I'm a single parent.
Iyalina a gida suna jiran samun taimakona.
My family back home, they are waiting for my help.
Ina jin kamar ni ba kowa ba ce, amma na gode da alherin da Ubangiji ya mini na tsallake wannan jarrabawa.
I feel like I'm nobody.
Kamar Amina, ita ma Fatima 'yar Saliyo ce, ita ma ta maƙale. Wacce take yi wa aiki ta yi ƙoƙari ta yi musu hanya su gudu, amma sai kuma wani bala'i ya faru.
I start to pack things. She said, "Okay, take the things, come and put it in the car outside." We see bomb, my madam, everyone dead in the fire. I start to pack things.
Na fara tattara 'yan komatsina. Uwar ɗakina ta ce min, "Ki kwashe kayan, ki zo ki saka su a mota da ke waje."
She said, "Okay, take the things, come and put it in the car outside." Then after a minute, we want to go inside, then the house, we see bomb, my madam, everyone dead in the fire.
Bayan minti ɗaya muna shirin sake komawa cikin gidan, amma sai muka ga bom ya sauka durum bisa kanmu. Wacce nake yi wa aikin aikatau ta mutu cikin wannan hari. Kowa ya mutu.
Wasu gwamnatocin Afirka sun fara kwashe mutanensu yayin da wasu ke shirin yin haka. Tim Kabba shine ministan harkokin wajen ƙasar Saliyo.
As a government, we're very much concerned and we're working with partners, the international organization.
A matsayinmu na gwamnati, mun damu sosai kuma muna aiki tare da abokan hulɗa irin su Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira da sauran waɗanda alhakin hakan ya rataya a wuyansu don tabbatar da 'yan ƙasarmu suna cikin ƙoshin lafiya, tare da kuma babban muradinmu na mayar da 'yan ƙasarmu zuwa Saliyo.
To a gaishe da Umar Shehu Elleman. Da haka kuma kuka kawo ƙarshen shirin wanda Umaima Sani da Mumin ta shirya, Ahmed Wakili ya haɗa mana sauti, Rabi'atu Kabirinka nake cewa mu wani lafiya.